وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi ya sake ƙaddara haɗuwanmu a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisi da muke karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam, littafin babban malami Alhafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid Aljama'ili rahimahullahu ta'ala. Wannan shine zama na 21 cikin zama da muke yi na karatu wannan littafi mai tarin albarka, wanda Allah da ikon shi wannan babi na tara shine farkon karatunmu na wannan majalisi a cikin wannan littafi, babi na istiqbalul qibla, babi da yake cikin littafi na biyu, Kitabus Sala, babi na tara, babu istiqbalul qibla. Kafin mu shiga babin, akwai shimfiɗa da muka yi, wanda da ikon Allah bayan shimfiɗar sai muka tsaya ba mu fara ambato hadisai ba da suka zo a cikin wannan babi mai tarin albarka. Yan uwa, babi ne da zai bayani akan huskanta alƙibla a sallah. Lokacin da muka zo bayani akan haɗa sahu ko yin jam'i, mun ce lalle addininmu na musulunci addini ne wanda yake son musulmai su haɗa kansu. Don haka yawancin ibadodi za ka same su yana kiran musulmai su yi su a tare, domin wannan kin ya karantar da su akan cewa su al'umma ne guda ɗaya. Fuskanta alƙibla, wanda ana nihin fuskantar Ka'aba, ɗaki guda ɗaya wanda shine duk wani musulmi a duk inda yake zai fuskanta domin ya yi sallah, wanda wannan kin alama ne na kaɗaituwa musulmai, ma'ana cewa su al'umma ne guda ɗaya. Sannan kuma haka mahangarsu ko manufa guda ɗaya gare su, ga inda zukatansu da ruhukansu da tunaninsu suke fuskanta a kowane yini sau biyar. Dukkaninsu suna fuskantar wannan waje ne domin gabatar da wannan ibada mai girman gaske, wadda ita wannan ɗaki ko wannan ɗaki mai girma, ɗakin Ka'aba, ɗaki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya darajanta shi, ya karanta shi. Allah bai yi wani waje ba a cikin wajajjake waɗanda Allah ya ba daraja kamar wannan waje mai tarin albarka. Sannan farfajiyar waje, waje ne wanda Allah ya sanya shi kiyaman linnas daga al'amarin addininsu da duniyarsu. Sannan kuma Allah ya sa farfajiya ce amintacciya, wanda ko da mutum kuna cikin haraka na rashin jituwa ya shiga wannan waje, Allah ya amintar da shi. Ma'ana Allah ya shiga ƙarƙashin amintuwa ta Allah subhanahu wata'ala, kai baka isa ba ka taɓa shi. Taɓa shi a nan faɗa ne da Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma haka waje ne wanda musulmai suke zuwa shekara bayan shekara domin gabatar da haji, sannan kafin nan da ziyarurrukansu, waɗanda ziyarar wajen ibada ce, ibada ce mai girman gaske. Wanda wannan Ka'aba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya yi hijira, bayan an wajabta mai sallah ko an faralta mai sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zaman kallonta a matsayin alƙiblar shi. Ka'aba, manzon Allah ya yi zaman kallonta a matsayin alƙibla. Sai dai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallonta ne tare da Baitul Maqdis, ya fuskanci ɗakin Ka'aba, kuma haka wani lokaci ya fuskanci Baitul Maqdis. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura zuwa garin Madina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskantar da shi zuwa ga Baitul Maqdis kaɗai. Bai samun daman fuskantar, saboda yanayi da ya samu kanshi, ba zai samu daman fuskantar Ka'aba ba. Kuma wata siyasa wadda addini na musulunci shi ya zo da siyasa, shine manzo Allah sallallahu ya iske Yahudawa waɗanda suna girmama wannan waje Baitul Maqdis. Sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi da wannan alƙibla ta wa'annan mutane waɗanda suke girmama wajajen nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ɗauki tsawon lokaci, wa'ansu suna ambaton wata 17, wa'ansu suka ce wata 16. Manzo Allah yana kallon Baitul Maqdis, yana gabatar da sallar shi, yana gabatar da ibadar shi, amma kuma shauki, yana shauƙin da Allah ya huskantar da shi zuwa ga Ka'aba, wadda ita ce asalin alƙiblar kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Kwatsam sai ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala bayan tsawon wannan lokaci, cikin shekara ta biyu bayan hijira, Allah yana umurtar da manzon Allah sallama ya rinka fuskantar Ka'aba. Sai Allah ya fuskantar da shi wannan ɗaki mai daraja, ɗaki mai al'urma. Da lokacin nan sai ya zama shine wajen fuskantar musulmai domin gabatar da ibadarsu. Fuskantar nan tana da dalilai tabbatattu a cikin Alkur'ani, kuma haka tana da dalilai tabbatattu a cikin sunna, kuma haka ijma'i ne na malamai gabaki ɗaya. Sharaɗi ne daga cikin sharaɗan sallah. Sallah batta ingantuwa ga wanda yake da ikon fuskanta alƙibla, matuƙar farilla ce, idan bai fuskanci alƙiblan nan ba, to sallar shi bata yi ba. Amma kamar yadda za mu zo mu gani, nafila kana iya sallatar nafila baka fuskanci alƙibla ba, kuma ba wai bisa rishin iya baka iya su fuskantan ba, a kawai haka ka fuskance ta, matuƙar a saman abin hawanka kake yi, kana iya yin nafila ba tare da ka fuskanci alƙibla ba, kuma ya zama cewa nafilarka ta cika sharuɗanta gabaki ɗaya. Za mu zo mu gani da ikon Allah. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace alhadisul khamis wa sittun, hadisi na 65. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yusabbihu ala zahri rahilatihi haythu kana wajhuhu yumi'u bi ra'sihi, wa kana Ibn Umar yaf'aluhu. Wa fi riwayatin kana yutiru ala ba'irihi. Wa li Muslimin ghayra annahu la yusalli alaiha al-maktubata, wa lil Bukhari illa al-fara'id. Hadisi na 65, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda da shi da ma'aikinsa gabaki ɗaya, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana yusabbihu ala zahari rahilatihi, ya kasance yana tasbihi, amma tasbihi ana yana nihin sallah, haisu kana wajhuhu, a duk inda huskar shi ta huskanta, manzon Allah yana saman abin dabba shi yana yin sallar shi, yumi'u bi ra'sihi, yana irin nunawa da kanshi, ya karkata, ya duka, ya tashi haka da kanshi. Ma'ana idan ruku'i ne haka da kai zai yi, haka ma sujada da kai zai yi. Wa kana Ibn Umara yaf'aluhu, wanda ya rawaito hadisin Abdullahi dan Umar, shi ma sai ya kokoyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki, haka yake aikatawa. Wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya wadda ba wannan ba, Imam Bukhari da Muslim duka sun huto da lafazi mai kama da haka, kana yutiru ala ba'irihi, manzo Allah sallama ya kasance yana yin wutiri akan raƙumashi. Manzo Allah sallallahu yana wutiri a saman dabbar shi, yana saman raƙuma, manzo Allah sallallahu yana wutiri. Wali Muslimin, Imam Muslim ya ce ghaira annahu, sai dai manzo Allah sallama la yusalli alaiha almaktubata, manzo Allah bai sallar farilla saman dabbar shi. Kenan magana sallar da yake yi sallah ce ta nafila. Walil Bukhari, Imam al-Bukhari shi kuma ta illa al-fara'ida, kenan dai kaman dai kwatankwacin wancan magana cewa sai dai farilla ce manzo Allah bai yayi a cikin wannan. A hadisin nan akwai kalmomi kamar haka, an yi amfani da yusabbihu ala zahri rahilatihi. At-tasbihu ana nihin salatun nafila, shine sallan nafila. Kaga hanya a cikin sallah zaka samu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Ka'ida ta larabci shine akwai wani misoshi ka'ida shine tasmiyatul kull bismil ba'd, shine a iya kiran sunan wani abu gabaki ɗaya da sunan wani ɓangare daga cikin shi. Misali, za a iya kiran masallaci, masallaci, a kirayi wani abu wanda yake cikin masallacin, amma ana nihin masallacin ne, ana nihin masallacin ne. A kirayi wani abu da yake cikin masallacin, ana nihin masallacin. Misali, ka ce aya Alkur'ani, amma kana nihin Alkur'anin gabaki ɗaya. To haka a cikin sallah, tunda akwai tasbihi, sai aka yi amfani da sunan tasbihi amma ana nihin sallan ne, wanda malamai sun ce hakan jaiz, ya halatta.
Al-maktuba da ya zo a ruwaya ta Imam Muslim ana nihin as-salawatul khams al-mafruda, shine salloli wajibai guda biyar, kamar yadda Allah ya amfani da alkitaba a al'amari na azumi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul siyam. Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, an rubuta muku yin azumi, ma'ana an wajabta muku kenan as-salawatul mafruda. Ar-rahila shine dabba, raƙuma, taguwa wadda ta kai a hauta, wanda kuma ana iya amfani da shi ga dukkan wata dabba da ake hawa. Duk wani abun hawa, dabba wadda take tafiya, sai a ce mata arrahila. Ma'anar wannan hadisin, wallahu ta'ala a'lam, kamar yadda muka sani galibi a cikin al'amari na shari'a, idan ana bayani akan sallah, so da zaka ji mutum yana tambaya in nafila ne. To mu sani ka'ida ita ce sallah, idan ana bayani akan sallah, to a cikin shari'a sallar farilla da nafila suna tarayya ne a cikin hukunce-hukunce. Wannan shine galibi. Sallar farilla da nafila suna tarayya ne a cikin hukunce-hukunce. Wannan kuma shine asali. Duk abin da aka ambata na hukuncin sallah, imma a babi na farilla ko a babi na nafila, to za su yi tarayya ne gabaki ɗaya. Sai dai za a iya samu wa'ansu dalilai da za su keɓanci sallar farilla da wa'ansu abu ta nuna banda nafila, kamar yadda za a samu wani dalili da zai keɓanci sallar nafila ya ce banda farilla, wanda wannan kuma yana da ɗan kaɗan a cikin hukunce-hukunce, su ne ‘yan kaɗan. Yawancin hukunce-hukuncen suna tara sallar nafila da sallar farilla. A yawanci kuma idan muka ga an keɓanci sallar nafila an ƙyale farilla a wani hukunce-hukunce, idan mun kalla za mu ga irin hukunce-hukunce ne da suke bayani akan sauƙi na shari'ar musulunci, sauƙaƙawa hukunce-hukunce a cikin nafila banda farilla, saboda ita nafila aba ce wadda ake buƙatar mutum ya yawaita ta a koda yaushe. Ya zama musulmi yana yawaita sallar nafila da dare da rana, yana yawan nafilfilu. To yawan da kake yi, kamar yadda muka karanta wata ƙa'ida a baya, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk idan aka ce ga kunci ya shigo cikin al'amarin shari'a, to zai buɗe ƙofa da za a samu wani sauƙi. Kunci yana kawo ma mutum sauƙi a cikin shari'a ta addinin musulunci. Wannan shine ƙa'ida. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake yana yawan nafilfilu, sai ya zama a cikin halin bulaguro yana buƙatar yayi nafila. Kuma idan aka ce duk lokacin da kake so kai nafila ko ka ji a zuciyarka sha'awar yin nafila, sai ka tsaya ka sabka kayi, za ka ga wannan kin akwai wahala a ciki. Sai addinin musulunci ya zo da sauƙi akan cewa mutum yana halin bulaguro a saman abar hawashi, idan ya tashi nafila kawai yayi, kuma kada ya yi duba cewa yana fuskantar alƙibla ko bai fuskantar alƙibla, zai yi sallar shi a saman dabbar shi. To kaga wannan wani ne daga cikin hukumce-hukumce da suke raba mana sallar farilla da sallar nafila, sallar farilla da sallar nafila. Wannan kuma nafila da mutum zai iya sallatar ta sama a ba hawashi, nafila ce ta rawatib. Mun ga babi na nawafil ko sallolin rawatib, su ne nafilfilu da suke tare da sallolin farilla wanda muka yi bayanin su. To wa'annan sallolin nafilan nan ta rawatib ce ko kuma a nawafil zawatul asbab, shine nafilfilu da suke da sababuka, kama salatul duha, sallar luha. Sallar luha sallah ce mai sababi, kamar salloli dai waɗanda muka san suna da sababuka. To wa'annan salloli gaba ɗaya ana iya yin su a saman dabba, ana iya yin su ana halin tafiya, ko kuma a sallah ce kawai nafila ce mutum ya so ya yi nafila. Sallah da masu cikin nafilfilu masu sabuka, kamar sallah bayan arwalla. Ana so mutum idan ya yi arwalla, duk lokacin ya yi arwalla, kada ya bari arwallar ta karye face sai ya yi nafila da wannan arwalla. Amma ita sallah ta farilla, saboda lokacinta lokaci ne keɓance, lokaci ne wanda sananne, daga asuba sai azahar sai la'asar sai magaruba sai isha sai asuba. Mun ga lokutan ta keɓantu, kuma a yini gaba ɗaya cikin awanni 25 za a yi su ne, cikin awanni 24 za a yi su ne sau biyar kaɗai. Kaga abu ne ɗan kaɗan idan ka kwatanta da yinin da gare mu da lokaci da addakwai. Don haka to ita Batta shiga cikin wannan hukunci. Amma nafilfilu ana so mu yawaita nafilfilu a koda yaushe. Mun ga falalar yin nafilfilu da irin lada da yake ciki. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi aka samu a halin bulaguro to yana yin nafilfilu yana sama a bar hawashi ba tare da duba cewa alƙibla take kallo ba ko ba alƙibla ba. Hukumce-hukumce da za mu cira a cikin wannan hadisi, na farko dai shine abin da muke bayani, ya halatta a yi nafila a halin bulaguro saman abin hawa. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wanda Ibn Umar ya rawaito da aikin Ibn Umar da kanshi shi da ya rawaito hadisin yana tabbatar mana da haka. Sai dai akwai malumai irin su Imamu Ahmad da sauran malumai da suka cewa idan za ka fara nafilar ko da saman dabba ne, to ka tsaya ka fuskanci alƙibla wajen kabbarar harama. Ka fuskanci alƙibla a wajen kabbarar harama kafin ka fara nafilar. Kina farawa ka fuskanci alƙibla. Menene dalilin ku ya Imamu Ahmad da kai da sauran 'yan uwa? Suka ce hadisin Anas dan Maliku, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annahu kana, ya kasance, idza arada an yatatawwa'a fi safari, idan manzo Allah ya nufi yin nafila a halin bulaguro, istaqbala binaqatihi alqiblata, manzo Allah yana fuskantar da taguwar shi zuwa ga alqibla, summa salla haisu wajjahahu rikabu. Bayan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da sallah ko ina ta yi. Farko dai manzo Allah yana fuskantar alqibla da ita, daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba. Kaga kuma da wannan hadisi da wancan babu ta'arudi, babu cin karo. Sun nuna manzon Allah yana sallah a sama abu hawa shi ko ina ta yi da shi. Sai dai nan wannan hadisi yayi wani ƙarin bayani, yayi ƙarin bayani shine farkon sallah, hadisin Anas bin Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon yana fuskantar da tago shi zuwa ga alƙibla. Hukunci na uku shine bai halitta ba a yi sallar farilla akan abin hawa ko da a halin bulaguro ne, sai dai inda rura ta kama. Sai dai inda rura ta kama. Darura kuma shine kana cikin jirgi ko kana cikin bis, kana cikin mota an hoto daga Niamey, ko kuma a cikin Najeriya ne za ku kudancin Najeriya, wani arni ya ɗauke ku ya ki tsaya ya sallah. Wani wala Allah ma wani lokaci ba fifita arna muke ba. Wani sai kaga arna ya ce to musulmai lokacin sallah ya ku tsaya. In aka yi rashin sa a nan Nijar, wani ya ɗauko ce ba ya tsayawa sai ya je birnin Bayero ko ina ne, sai ya je wani bisan shi birnin Gaure. Kawai ya ta gudu da ku rana, kuna kallo ga rana za ta fito yana ta gudu da ku. Kun yi kun yi ya ki tsayawa. To kafin ka sake bis a gaba kenan, daga ranar sai ka sake wata mota. Mota da ba za a yi sallah ya canza ta. To a wannan sallah ta ranar darura ce, to kana iya yin sallah a cikin mota, kana iya yin sallah ko jirgi. Kaga jirgi ba a tsaya a iskal ko idan aka tashi ƙarfe 4 kuma lokacin sallah yana kamawa ƙarfe 4 da minti 5, to kaga ba zancen a iskal, sai kai sallaka a cikin jirgi. Kuma wanda yake sallah a cikin jirgi, kaga ko mota, wala Allah ma a je wani waje inda zaka gigice ka rasa ina ne alƙibla. To ita daman idan ana sallah a cikin a bisa abin hawa ba magana alƙibla, sai dai magana su Imamu Ahmad na cewa farkon ka fuskanci alƙibla. To wannan farilla kenan. Malumai suka ce dan me ita farilla ba a sallatar ta, saboda mu haɗa da babin da muke bayani, dan me ba a sallatar ta a saman abin hawa? Shine dalili dan kadda mutum ya rasa fuskanta alƙibla daga farkon sallar shi har ƙarshen sallar shi. Idan mutum yana sallah, ko da da ganin shi yake dudduba gehe da waje da wani sunan shi gehe gehe, to yana rasa sallar shi. Wala Allah idan yayi rashin sa'a ya ida sallar shi bai da lada, kawai ya sarke farilla. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana shaidani ne yake gurguran sallah da ka ta sallah. Lokacin da kana sallah kana kalle kalle, kana hudda kallonka daga alƙibla, kana hudda kallonka daga wajen sallah. Baya lalata sallah, amma kuma yana rage maka ladarka ta sallah. Kenan abin da yasa ba a son sallah ko ba a shara'anta mana yin sallan farilla ba a sama abin hawan mu, Shine kada mutum ya rasa fuskantar alƙibla. Amma da darura ta kama ba yanda za ka iya, sai a yi irtikabu a khafu raini. Kenan cututtuka ne guda biyu, duka cutarwa ne: rishin fuskantar alƙibla da rishin yin sallah. To he zama da sallah an aka duba rishin sallah da rishin fuskantar alƙibla, wace cuta ta yi tauri? Rishin sallah ya yi. Kenan sai a yi sallah ko da ba a samu damar fuskantar alƙibla ba. Abu na gaba daga cikin hukunci shine al'ima da aka ce kana yume, manzo Allah sallallahu yana nuni, shine manzo Allah yana yi ne lokacin ruku'i da sujada. Lokacin ruku'i da sujada sai ya rinka nunawa da kanshi, ya nuna kaman yayi, kuma ya duka wajen sujada ya yi daidai da yanda ya motsa kanshi. Abu na shidda shine ina ne alƙiblar take ɗaukan alƙiblar mai nafila a saman dabba? Shine duk inda dabba shi ta yi alƙibla ne. Amma mu sani fuskantar alƙibla wajibi ne. Wai wajibcin fuskantar alƙibla, kada a ce idan mutum yana saman dabba, a kai lokacin da kake saman dabba to alƙiblar ka shine inda dabba ka ta fuskanta. Hukunci na gaba, wutiri. Yana nuna mana wutiri ba wajibi ba ne ba. Wutiri ba wajibi ba ne ba. Inda wajibi ne da ya ɗauki hukuncin sallolin farilla. Tunda gashi na a hadisin mun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yutiru ala ba'irihi, ya kasance yana yin wutiri akan tagoshi. Da wajibi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muna bayanin shi tare da farilla. Da yake ya zo tare da nafila, sai ya nuna wutiri ko da sunna shi mai ƙarfi ce bata kai wajibi ba. Sannan ƙa'ida da muka ambata shine a musulunci duk lokacin da aka buƙaci wani abu, buƙata ta kai mutum musulmi zuwa ga wannan abin, da khalahu taysiru wat tashilu, sauƙi yana shigowa cikin al'amari. Kuma duk wanda yake ganin musulunci ba a samun sauƙi a ciki, kawai ko kai ko a mutu ko a yi ne, to hakika bai fahimci musulunci ba. Addinin musulunci a duk lokacin da buƙata ta kama, to sauƙi yana zuwa gwargwadon wannan buƙatar tashi. Wannan kuma yana nuna mana tsaftar addininmu na musulunci da dacewar shi ga ɗan adam. Addini ya dace ga ɗan adam kuma yana da tsafta ta ga hanyar ba zai barka ba haka kai kanka hallaka dalilin addini. Addinin musulunci bai barin mai yin shi ya hallaka tukun bai samu mai mafita ba. A duk lokacin da ya ga za ka faɗa hatsari, sai ya buɗe maka hanya ta sauƙi. Wannan shine samaha ta wannan shari'a, kuma domin kwaɗaitar da bayi wajen yawaita aikuna na ɗa'a. Don haka aka buɗe muna hanyoyi ga sunan masu yawa waɗanda suke kiran mu zuwa ga wannan aiki. Abu na gaba, hadisin nan, kamar yadda babban malami a nan ya ce, Imamu San'ani ya ce lafazin hadisin nan, lafazin wannan hadisi da muka karanta, za mu ƙara maimaitawa: anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusabbihu ala zahari rahilatihi haisu kana wajhuhu yumi'u bi ra'sihi wa kana ibn Umara yaf'aluhu. Wannan hadisi da wannan lafazi cikakke gaba ɗaya babu inda za a same shi a cikin littafi, babu inda ya zo da wannan lafazi cikakke. Sai dai ma'anar hadisin ne ya zo a hadisin Imam Bukhari, haka ma a Imam Muslim. Wannan lafazin yana haɗa waccan ma'anar da waccan ma'anar. Wannan lafazin yana haɗa waccan ma'anar da wancan ma'anar. Shine abin da ya ce muna, ya ce babu a cikin sahihai ne wata ruwaya haka za lafzuha, wanda lafazinta kamar haka yake, babu shi. Sai dai wani ɓangare ya zo a cikin Muslim, wani ɓangare ya zo a Imam Bukhari, suka yi tarayya wajen rawaito hadisi mai wannan ma'ana. Kenan sun yi tarayya ne wajen rawaito ma'anar wannan hadisi. Sannan darasi na gaba shine malumai sun ƙarawa juna ilimi. A wani bulaguro ne ya halatta mutum ya yi sallah a saman dabba? Idan aka gona kawai ka huta ka hau dokin kai ka ce bari ka yi nafila salatu duha tun da rana ta ɗago.
Ko kuma a'a, akwai wani bulaguro ne da aka yanke, shine kadai ake yin sallah a saman dabba. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahamar shi, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, yake cewa sai bulaguron da ake kasaru a ciki, wanda kuma wannan magana ce, ra'ayi ne na Imam Malik shi kadai. Babu wani daga cikin malamai waɗanda suka yi muwafaƙa Imam Malik a cikin wannan zance. Shi ne kaɗai ya ce sai bulaguron da ake kasaru. Saura suka ce duk bulaguro ya kai kasaru, an yanke mai yanayi na kasaru ko ba a yanke mai ba, mutum yana iya yin sallah a nafila dai a saman dabba shi, matuƙar bulaguro ya fita, matuƙar baya cikin gari, yana saman dabba yana ta yaya, nafila ta kama shi, kawai garin gona zaya ko kaza zaya ko wani bulaguro zaya mai nisa, kawai nafila ta kama shi. Wallahu ta'ala alam. قال المصنف رحمه الله: الحديث 66 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya ce hadisi na 66, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi dan Umar yake cewa bainaman nasu bi Quba, mutane suna masallacin Quba wata rana suna sallah. Bil munasaba, wannan sati limamin wannan masallaci ya rasu, wanda shine babban malami na manya-manyan malamai na duniya Hausa da dukkan wani yare na bakin mutum na wannan zamani. To wannan malami shine malamin su, malamin malamai. Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. E, ya ishe mu kawai mu gane alkhairan shi idan muka kalli su Malam Ja'far, su Dr. Sani Rijiyar Lemu, su sauran ga sunan dai manya-manyan malamai, to ɗaliban shi ne. Eh, ɗaliban shi ne. Kenan kaga wannan malamin da yaren baban bola kawai bara ne. Eh, kawai bara ya tafi. Allah ya gafarta mai, Allah ya albarkaci abin ayyuka da ya gabaki ɗaya. To mutane suna wannan masallaci fi salati subhi, a lokacin sallah asuba ne. Yace idh ja'ahum atin, kwatsam sai ga wani mai wanda ya fito ɗauke da labari ya zo musu. Kwatsam sai ga wani mai ɗauke da labari ya zo musu. Faƙala, sai ya ce, innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qad unzila alaihi lailata qur'anu, ya ce an sauko mai alqur'ani. Kun ga nan kuma aka san abin da muka gaya a can ko? Mu can mun yi bayani akan tasmiyatul kull bismil ba'd, nan kuma tasmiyatul ba'd bismil kull. Can an kirayi wani sashi ana nihin gaba ɗaya, nan kuma an kirayi wani sashi, an kirayi duka ana nihin wani sashi. A kwatankwacin wancan tasmiyatul kull bismil ba'd, kaman wancan kenan, an kirayi alqur'ani ake ne amma aya aya ake ne. Aka ce alqur'ani amma aya ake ne. Yace an sabko ma manzo Allah sallallahu alaihi alqur'ani. Mun sani alqur'ani shine izhi 60. To haka ana iya kiran aya ta alqur'ani da sunan alqur'ani. Yace wa qad umira, a cikin ayan nan ana umurtar shi an yastaqbil al-qibla. Aya guda ɗaya ce. Idan ka je suratul Baqara aya ta 144, Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Kaga aya guda ɗaya ce ya ce amma qad unzila alaihi laylata qur'anun, da daddare yau an sauko mai alqur'ani. A ciki faqad umira, an umurce shi an yastaqbil alqibla, ya huskanci alqibla. Fastaqbiluha, to maza maza ku huskanta. Ma'ana ga umarni kenan na manzon Allah sallallahu alaihi. Kenan wannan dan aiken manzon Allah sallallahu alaihi ne. Wa kanat wujuhuhum ila shami, a lokacin suna huskantar Baitul Maqdis, suna huskantar ɓangaren Sham. Fastadaru, sai suka juya gaba ɗaya ila Ka'aba, suka fara huskantar Ka'aba.
Suna jin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya suka juya suka fuskanci Ka'aba. Ma'anar wannan hadisin, wallahu ta'ala a'lam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka gani, da ya yi hijira ya je Madina, ya iske Yahudawa da yawa, wanda hikimar Allah, kamar yadda Malam ya ce, ta Allah ya kaddara cewa an takuna qiblatan nabiyyi wal muslimina qiblatul anbiya'i as-sabiqin, ya zama qibla, alqibla da manzon Allah zai kalla da shi tace alqiblar annabawan shi da suka gabata, wanda sun kasance suna fuskantar Baitul Maqdis. Manzon Allah sallallahu alaihi Allah ya kaddara mai ya fuskanci wannan waje wata 16 ko wata 17. Amma a duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi yake sallah, Allah ya sani a zuciyar manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi ya hi nutsuwa da a ce ma Ka'aba yake kallo. Manzon Allah yana shauƙin Allah ya juya shi mai da shi zuwa ga Ka'aba. Shine Allah ya sako mai kannara taqalluba wajhika fis sama. Muna kallo, mun gani, mun sani, mun san yadda kake jujjuya ganinka zuwa sama. Allah ce falan walliyannaka, da sannu to za mu fuskantar da kai zuwa ga alƙiblar wadda za ka samu nutsuwa a kanta. Wanda yake nuna manzo Allah bai nutsu da wace ba, manzo Allah yana da nutsuwa da umarni na Allah subhanahu wataala. Amma sallamarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bar zaɓin da gare shi a cikin zuciya, ya bi zaɓin Allah subhanahu wataala, wanda kuma Allah subhanahu wataala ya ga wannan. Annabi Ibrahim da ya so yanka ɗan shi, kana tammaha ne bai ya son ɗan shi ne? A sallamarwa ne umarnin Allah ga zaɓi da gare shi, sai ya sallamar. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Irin wannan kira Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mai to yanzu ka juya zuwa ga wannan alƙibla. Allah ya fuskantar da shi. To Allah ya fuskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare, an bashi umarni, da asuba mutane ba su da labari saura. Manzo Allah ya fito da bayani, ya aika sahabbai zuwa ga inda musulmai suke sallah wanda ba wanda waje ba, wanda shine Quba, domin a sanar da su. Sai aka je garin Madina, wannan masallaci na Quba, aka iske mutanen suna nan suna sallah, suna yin sallah ne zuwa ga alƙibla sananniya da suka sani inda manzon Allah ya ɗora su, ba su bari ba. Sai aka ba su umarni da cewa an sabko da Alƙur'ani na juya alƙibla zuwa ga Ka'aba. Saboda haka umarni na Allah, wanda manzon Allah shi ma yana ba da umarni da wannan umarni na Allah a fuskantar da kai zuwa ga Ka'aba wadda ita ce gaban nan alƙibla. Nan take sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara musu yarda, tsananin biyayyarsu da fifita abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake so akan abin da suke so, gaba ɗaya sai suka juya zuwa ga wannan Ka'aba cikin wannan sallah. Ba su ce ba har mu daina, har mu tsaya mu yi tambaya. Gaba ɗaya suka gane me ake nihi, kuma gaba ɗaya suka zartar da wannan umarni. A cikin wannan hadisi akwai fa'ida na hukunce-hukunce kamar haka. Shine tarihi, mutum ya san tarihi na addini, cewa alƙibla a farko ta kasance zuwa ga Baitul Maqdis, sai aka fuskantar da musulmai zuwa ga Ka'aba. Abu na biyu, Ka'aban nan istaqarrat, sai ta tabbata ita ce alƙibla. Daga ranar kuma wajibi ne musulmin da ya tashi yin sallah ya fuskanci alƙibla. Idan kana gab da Ka'aba, to abin da yake akan ka shine ka seta Ka'aba. Misali, ya zama wannan amud, wannan gimshiki shine Ka'aba, ina garin Makka, ga Ka'aba na a gabana. To idan na yi sallah ina kallon wannan gehe hoton shi, ban fuskance ta ba, sallah ta ba ta yi ba idan ina wajen Ka'aba. Amma idan kana wajen Ka'aba baka ganin Ka'aba, to za ka fuskanci kanka ne zuwa ga jihar da take, ma'ana ɓangaren da take. Mu a nan mun san Ka'aba tana gabas ne, to ba a ɗora mana ba dole a gabas ɗin ma sai wa'an sun je sun ɗauko mana seti. Dole masallaci sai mun seta daidai Ka'aba. Idan ba mu seta daidai ita ba, sallah ta abin da aka wajabta mana shine mu seta jiha gehen da Ka'aba take, shike da mun sarki sallan mu. Abu na uku, lalle mafificin waje a doron ƙasa shine wajen Ka'aba.
Ba kamar yadda wa'ansu ba masu cuta a cikin zukata suke gayawa, kamar yadda na gaya kwanakin baya a cikin tarihi cewa wai Shi'a suna gayawa, tunda an kama wannan wata munasaba ce ta kama, suna cewa idan mutum ya je Karbala wajen kabarin Sayyidina Hussein ya tsayu guda ɗaya, suka ce a wata ruwaya ingantacciya ya kai ka yi sallah miliyan 1 a Ka'aba. Da wani wanda ya yi wannan ƙarya ya zo ya ce wannan ruwaya tana da rauni, abin da yake ruwaya mafi inganci shine miliyan 5. Shi ma da ya zo wanda ya yi shi ƙarya ya ce miliyan 10 ne abin da ya tabbata. Shi kuma da ya zo na ƙarshen sai ya ce adadi iyakar adadin da ka sani a duniya. Tsayuwa a Karbala guda ɗaya ya yi ka tsayu a Ka'aba, ka je hajji ka je ka dawo, ka je hajji ka je, iyaka adadin da ka sani a duniya. Bature ya ce plus infini ko? Plus l'infini. To iyakar wannan adadin kenan. To kaga ƙarya ma dama aka wa jununu fununu ce. To a babu wani waje wanda ya kai Ka'aba, babu. Don haka ‘yan uwa, duk wanda zai sa ka kai wani shiri ya baka, ya ce ka bashi kuɗin kawai zai maka wani kala ko ya kai ka wani waje, shikenan ka yi je kamar ka je Ka'aba, haƙiƙa ya yaudare ka. In ana magana Ka'aba, to a wajaje babu wani waje da ya kai wannan ɗaki na Allah subhanahu wataala. Da haka nan ne Allah ya zaɓar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan waje ya zama shine wajen fuskantar shi da dukkan al'umma. Sannan kuma wannan hadisi ko kuma wannan tarihi yana karantar da mu, dama muka ce a san tarihin addinin musulmi, yana karantar da mu ashe ana sahe wani hukunci a tabbatar da wannan hukunci, ba kamar yadda Yahudawa ba da irin waɗanda suke da ra'ayinsu, kamar 'yan Shi'a su zo su ce akwai auren mutu'a, ko Yahudawa su ce kawai idan Allah ya saka hukunci to in kaga dama har kiyama za ka rinka aiki da shi, ko an ce bayanan kai za ka yi aiki da shi. Don haka Shi'a suka makale ma auren mutu'a, suke nan suna kullum su ba su raida ba auren mutu'a haramu ne, su ba babu wani annasku a cikin hukunci, domin su biya buƙatar su na sarransu. Domin kuma a addini na musulunci Alƙur'ani ya tabbatar mana ma nan sakh min ayati aw nunsiha. Daga cikin hukumce-hukumce, wanda ya zo cikin sallah sai ya huskanci wani waje a cikin sallah bisa kuskure, bisa kuskure ya huskanci wani waje ba Ka'aba ba. A lokacin da yake sallah ya yi raka'a biyu uku, sai aka sanar da shi aka ce kai wani ba Ka'aba ba, baka fuskanci alƙibla ba. To abin da yake akan shi ba ya sake sallah ba, kawai zai juya ya fuskanci Ka'aba sai ya cike sallar shi, ya fuskanci alƙibla sai ya cike sallar shi. Mutum ne ya fara sallah, ka je bulaguro kanka ya juye, sai ka tashi maimakon ka fuskanci gabas sai ka fuskanci kudu. To a wannan halin sai wani ya zo sai ya ce kai ba Ka'aba ba, ba alƙibla ba ne, ba daidai ba ne ba, sai ka juya hannunka na hagu. To ko juya za ka yi hannunka na hagu ka ci gaba da sallarka. Kada ka ce a sallolin da kai baya, sallolin da kai na baya sun yi. Abu na gaba shine hukunci bai hawa kan mutum sai idan ya samu labarin wannan hukunci. Hukunci bai tabbatuwa akan mutum matuƙar ya jahilci wannan hukunci. Kenan ba za ka zo ba ka iske wani jahili a daji bai san ma addinin bai je mai ba, kawai kai zai yana wani aikata wa ce ɗan bid'a kafiri. Ya yiwu shi bai san wani abin da yake ma bid'a ba ne, bai san abin da yake yi ba kafirci ne. Kenan ba a tabbatarwa mutum hukunci sai me? Sai yana da ilimin wannan hukunci. Me yasa? A ina muka samu? Kaga alƙibla bayan an juya ta, ahlu Quba wanda ba su da labari suka yi sallar su zuwa ga Baitul Maqdis. Kuma duk da haka a hadisi sai aka nuna maka kawai juyawa suka yi suka huskanci Ka'aba ba tare da su sake wacce sallar ba. Sannan abu na gaba shine abin da muka ambata wancan satin ba, labarin mutum ɗaya ana ɗaukar shi labari.
Matukar mutumin nan an raida da cewa mutumin ƙwarai ne kuma ba san shi da ƙarya ba. Idan mutum ya zo ya ba da labari, an tabbatar da mutumin nan ga dalilai da suke nuna cewa gaskiyar shi, to za a iya ɗaukan wannan labari. Za a iya ɗaukan labari. Sannan daga cikin hukumce-hukumce da mutum da shi ƙarƙashin wani hadisi, ashe aiki da mutum zai motsi da wa'ansu ababe da za ka yi waɗanda ba su cikin sallah, aiki ko da ya yawaita idan cikin gyaran sallah ne baya ɓata sallah. Aiki na gyaran sallah, matuƙar gyaran sallah ne, dalilin gyaran sallah ka yi shi, ko da ya yawaita baya ɓata sallah. Ka zo da salularka, kafira ce salulai, ko kuma fasikar salula, cike ta apel ɗinta ma idan aka yi wani kiɗi ne take ɗauka. Kaga fasikar salula ce ko? Kada mu ce ma mai salula fasiki. Fasikar salula ce, sai ka zo sallah ka santa kuma ka sha kiɗin ka gara ne, irin ƙara gare ta. Ka shigo masallaci sai aka kira ka, ya kashi za ta ɗauka. Ka ɗauko ta, ka shiga ka kashe salular, ka kalla, ka kalli ekran, ka kashe, ka yi duk abin da zai sa a samu nutsuwa a cikin sallah, to bai ɓata ma sallah. Bai ɓata ma sallah. Haka kana cikin sallah, kawai sai kaga wani maciji ya leko kai ƙarƙashin mumbari. A? A bai lihi liman ba. Ya leko kai yana kwana. Sai ka zo in kana da wuƙa sai ka hudo wuƙa ka mammatso ka sare mai kai. Sai ka koma ka shiga saukar da ka gudu. Ha? In bai kwana ma sai ka kore shi. Idan ya kama ka mai nasiha, sai ka mai nasiha sai ka koma sallah. Ha? Na gado, ka zo ka mai nasiha, ka ce yi tsoron Allah, sallah kuke da Allah ya fita. Dan kada je ka je ka yanki wani kan wani aljani. Sai ka mai nasiha ka ce ka ji tsoron Allah ka fita. Sai ka dawo sai ka ce, amma sai ka sake kabbara tun da kayan magana. Aiki ake bayani. Kenan aiki ko ya yawaita a cikin sallah, matuƙar domin gyaran sallah ne bai ɓata sallah. Wani za ka samu sahu ya lalace ko kuma akwai waje a sahun gaba. Za ka gani tunda ya fara sallah ya ji kamar idan ya motsa ya cika sahu kamar ya ɓata sallar shi. A sallar ka bata lalace ba. Ko kuma mutum ya yi gaba tunda har ya tsaya gaba shi ba zai dawo baya ba. Wanda za mu zo a cikin babin taswiyatu sufu wajen gyara mai sunan shi sahu. Wannan duka ayyuka ne na gyaran sallah. Duk abin da gyaran sallah ne to bayya ɓata sallah ko da ya yawaita. Sannan kuma haka a cikin wannan yana nuna mana kenan idan muka zo a zamanance a tele ko a salula aka bugo mana ko a radiyo aka ce an ga wata, kenan wannan yana nuna mana ya halatta mu gasganta ko kuma wajibi ne mu gasganta wannan labari. Saboda tele da salula ba su suke magana ba, wani ne yake magana a bayan bitar. Idan kaga wannan bayan kamera muke magana, wala Allah wani daga baya zai gani. To ni kin nan ni ne ya gani a cikin kamera, ba aljani ba ne ba, kuma ba kamera bace ta kirkiri wani. Kinan kaga idan aka yi bayani a cikin radiyo ko aka yi bayani a kan tele cewa an ga wata, to ƴan uwanmu na ƙauye kasu ce labarin radiyo ne. Yadda a cikin labarin radiyo idan kuka aka baku labari ko a salula aka tura muku audio cewa ana raba shinkafa a ofis kuke zuwa da gudu, to haka idan aka baku labari, tunda kun da labarin baya ƙarya, to idan aka ba da labari na ganin wata, to wajibi ne a ɗauki azumi, wajibi ne a ɗauka. Hadisi na 67, Malam Allah ya rahamce shi yake cewa alhadisu sabi'u wa sittun an Anas bin Sirin qala istaqbalna Anasan radiyallahu anhu. An Anas bin Sirin rahimahullahu qala istaqbalna Anasan radiyallahu anhu hina qadima min ash-Sham فلقيناه بعين التمر فرأيته يصلي على حمار وجهه من ذا الجانب، يعني عن يسار القبلة، فقلت: رأيتك تصلي لغير القبلة، فقال: لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله ما فعلته. حديثنا 67. Hadisi ne na Anas ibn Sirin, Allah ya rahamce shi, yake cewa wata rana mun tarbi Anas, Allah ya ƙara masa yarda, ya taho daga Sham. Ya ce mun haɗu da shi a wani waje da ake ce ma Ainut Tamr, wani waje ne da yake iyaka ta Iraq, wadda Iraq ta yammaci. Ya ce fara'aituhu yusalli ala himari, sai na ga Anas yana sallah akan jakki, wajhuhu min zal janib, amma fuskar shi tana kallon wani misalin shi gehe wanda ba na alƙibla ba. Misali, alƙibla tana dama, shi kuma yana kallon hagu. Faƙultu, da ya ƙare sai na ce, kai, ra'aituka tusalli li ghairi alƙibla, na ganka kaman kana sallah ba alƙibla ba kake huskanta. Faƙala, sai ya ce, laula anni ra'aitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu ma fa'altu. Ana sai ce in ba dan na ga manzon Allah yana haka ba, da ni ba zan muku haka ba. Kada ku yi tamani kirkiro aiki ne wanda ba manzon Allah na ga yana yi. Ma'ana yana ce musu kaman manzon Allah na ga yana yi sallallahu alaihi wasallama, dan haka ni ma na aikata. Anas ibn Sirin dan uwan babban malami, babban tabi'i shahararre Muhammad ibn Sirin ne. Shine Ainu Tamr, malam ya ce balada ala hududul Iraq al-gharbiyya, wanda a wajen abin da yasa ake ce mai Ainu Tamr dai yawan kwari ne mai yawan dabino, kwari ne marmari ko marmaro na ruwa aka sani, waje inda ruwa yake bulbulwa. To su kuma nan wajen maɓalɓalan mine ne? Dabino ne. Waje ne wanda akwai itacen dabino masu ɗimbin yawa. A wannan hadisi Anas ibn Malik ne ya zo bulaguro daga garin Sham, saboda matsayin shi da ilimin shi da yadda malamai suke darajanta shi a lokacin tabi'ai kenan. Kaga sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama an huto ana tarban shi. Wannan ke nuna mana kenan tarban babban mutum ba haramun ba ne ba, hauta a yi tarbe ba haramun ba ne ba. Suka huto suka yi tarban shi. Babban malami Anas ibn Sirin, wanda shine wanda ya rawaito hadisin, ya ce da muka gan shi yana sallah a saman jaki, ya sanya alƙibla gehen hagun shi. Sai ya tambaye shi, ya ce wannan aiki ko wani aiki ne kake? Na san dai kai ba bako ba ne ba, kuma ka san alƙibla inda take, dan me ka aikata wannan? Sai Anas ya bashi labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yana yin haka. Abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, a wannan hadisi dai za mu ga wace sallah ce ba a yi bayani ba, nafila ce ko farilla ba a gaya mana ba. Amma abu sananne tabbatacce da muka bari a baya shine sallah ta nafila ita ce ake sallatar ta akan dabba. Ita sallar farilla darura kaɗai take sa a yi ta. Kuma abin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi yana yi kamar yadda Anas ya bayyana shine sallar nafila. Ba mu ga wani hadisi ba wanda ya ce manzon Allah gashi ya yi sallar farilla akan dabbar shi. Sannan maimaicin bayani da muka yi shine alƙiblar daman shi mai sallar nafila a saman dabba shine inda dabbar shi ta fuskanta. Cewa Anas ya sa Ka'aba gehen hagun shi ba shi ba ne ba, sallar da yake a ina yake ta saman dabba shi, to alƙiblar shi inda ya fuskanta ne. Wanda kuma wannan yana ƙara tabbatar mana wani ƙarin hukunci cewa ashe dabbar da manzon Allah ya ba raƙumi kaɗai ba ne ba, ko a saman jaki ne, ko a wata dabba ce dai da ake hawa, ko wani abin hawa na zamani, ya halatta mutum ya yi sallah akan wannan. Yan uwa, wannan shine ƙarshen babin wanda yake nuna muna fuskantar alƙibla a lokacin sallah, wanda kuma akwai bayanai na alƙiblar mai sallar nafila. Wanda a cikin wannan hadisi babban abun da muka gani shine darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hukumce-hukumce da muka karanta, da yanda suka kasance masu ɗaga ƙafa idan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu akan wani aiki da suke aikatawa. Ba sa kwaskwarima, ba sa tsayawa su yi dagiya a kai idan aka ce musu manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, kuma sun tabbatar da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, to suna yi kamar yadda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi.
Sam sam bai dace ba ga musulmi namiji ko mace, mumini namiji ko mace, ya zama idan Allah da manzon suka zartar da wani al'amari, su zama suna da wani zaɓi a cikin wannan al'amari nasu, ba su da ja. Haka muminan ƙwarai suka kasance, haka Allah subhanahu wata'ala yake so mu duka mu kasance. Mu zama idan aka ce mana Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, mun tabbatar da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, to bai kamata mu yi ja ba. Yau abin takaici, al'umma mu yadda muka lalace, mutum zai ce na sani gaskiya ne, amma kawai ban na iyawa. To miye musulmi yake so da rayuwar shi? Abin da ya sani gaskiya ne, ya je ya riƙe ƙarya. Kai ka sani gaskiya ne, kuma ka zo ka riƙe ƙarya, me za ta amfane ka da shi? Babu wani abin da za ta maka na amfani. Tunda ka san gaskiya, me ya maka saura? Shine ka yi aiki da gaskiya. Amfanin ilimi shine aiki. Saninka idan baka yi aiki ba, sanin bai amfane ka ba, sai dai ma ya zama maka hujja a kanka. Maimakon ya zama dalili na shari'a, ya zama hujja na hallakarka. Da haka mu kiyaye ɗan uwa, duk abin da muka sani umarni ne, karantarwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to mu zama masu bi sau da ƙafa, kada mu yi ja a cikin wannan, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance suna yi. An ce musu manzon Allah ya ce, shikenan sai suka sallama. Suna cikin ibada, suna cikin sallah, ba su ce ba mun saba. Yau abin da yake fitan mun saba, wallahi ban ma iyawa, wallahi sai a hankali, sai addu'a. Addu'a tana da kyawu, amma kuma wuta babu kyawu. Wanda yake sabawa Allah, Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda ya saɓi Allah da manzon shi, to yayi bata, ato wanda yake bayyananne. Wanda kuma ya bacewa hanya, to hakika ya san inda za ta kai shi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am. To Allah sa na sani. Allah sa na sani.
Mutum da irin jiya yanda aka sallah. An yi hadari haka. An haɗa magariba da isha'i. Shi ya yi fitsari ne ya manta bai yi ɗahara ba, kawai sai ya alwala ya shiga. Aka yi magariba, aka yi isha'i. Can bayan kwanciya da ya zo kai shi fa wannan sallar da zai bai ɗahara ba. Sai aka ce ya za ka sallah, za ka sallah. Ya sake alwala ya sake sallah.
Mutum ne wai ya yi sallah, ba ma ɗaukan haɗawa, sallar za mu ɗauka. Amma bari maimaita? Ba mu maimaita ba. Mutum ne aka yi sallah, an haɗa sallah, an haɗa sallar magariba da isha. Kamar jiya akwai hadari, wanda wannan ma waje ne wanda ya kamata a tunatar da mutane. Mutane da yawa ji suke kamar wani sabon abu ne. Wani idan aka haɗa sallah ka je na kumbure kumbure, wani sai an yi kabbara ma sai huda ya haka kamar zai duba hadarin sai take shi, wai shi ba zai haɗa sallah ba. Kamar sallah addini shine matsala, mutum ya ɗauki addini al'ada matsala ne. Shi ibada da ake yi ba ana yin ta ne ba na saba, ana yin ta ne ya addini ya ce. Don haka duk yanda addini ya ce a yi, shi za a yi. Duk yanda addini ya ce a yi, shi za a yi. Kai me ruwanka? Me ruwanka idan addini ya ce ka yi kaza? Wasu ƙasar nan suna faɗa da shi. To shine mutum an haɗa sallah, ashe shi tun asali bai yi arwalla ba, bai yi arwalla ba, ma'ana tunda bai, ma'ana arwalla ya arwalla amma bai tsarki ba. Kenan bai arwalla ba, tunda babu arwalla sai da tsarki. To sai ya yi sallah. To haka kuma babu sallah sai da arwalla, babu sallah sai da arwalla. To wai sai daga baya sai ya tuna ya ce kai, ashe ɗazu bai tsarki ba ya arwalla. Shikenan sai ya tashi ya sake ya yi tsarki, ya yi arwalla, sai ya zo ya yi sunan shi, ya yi sallah, ya sake sallah. Wannan shine daidai. Wala Allah abin da ya sa na ɗan sa shakka shine malam yana nihin cewa sallan nan lokacin ishan bai yi ba, ko lokacin isha bai yi ba, can kuma an haɗa sallan ne, sai ya tashi kuma ya sallan ya haɗa su. Wala Allah idan ya yi jira akwai wani masallaci Da zai iya jiwa ya je ya samu jam'i. Zai iya zuwa ya samu jam'i. Shine abin da kake nihi a nan. Shine abin da kake nihi. Kenan a wannan hali idan tabbas yana iya samun wani masallaci ya je ya yi jam'in, sai ya jirawa ya je ya yi jam'in, shi ya yi mai. Saboda shi jam'in dama dalilin jam'in ne yasa ake haɗa sallah. To shi kuma ya rasa. Shi ya rasa, kenan sai ya tarbi gaba. Kenan shi kadai idan ya sallah yana da ladan shi kadai ne. Wacce sallar da ya yi ba tare da arwalla ba, babu sunanta. Me yasa yake nuna babu ita? Ko bayan shekara ya tuna, dole bashi ne akan shi. In bai tuna ba ne ba, bisa kuskure ko mantuwa ya yi ta, to Allah baya kama mu kan mantuwa ko kuskure. Amma idan ya tuna ta, to wannan dole ya sake ta. Kuma yanzu tunda ya san akwai inda ba a yi sallah ba, zai iya samun jami'i, shikenan sai ya je ya yi jami'i. Kada mutum kuma a ce a tunda ya yi jam'i, ka san akwai wata ka'ida ta bakin mutum, shine da ka rasa jam'i gara sallah ba arwalla. Misali mutum ne ya zo masallaci ya yi arwalla, sai iske ruku'i, sai wata ƙofa sai ya iska. To a ka'ida ta bakin mutum ba za ka koma ka sake arwalla ba, ba za ka sake arwalla ba, sai ka zo ka yi jam'i. Eh, saboda ladar jam'i tahi ladar misalin shi kuskuren da za ka yi ba ka bar jam'i ya yi kuskuren barin jam'i, barin sallah ya yi barin kuskuren yin sallah ba arwalla. Kuma ba haka ba ne. Asalin ita sallah ba ta amsa sunan sallah sai an yi arwalla. Matakar mutum yana da ikon yin arwalla. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu, umarni Allah ya ba da, wanda faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, wannan yana nuna arwalla aka ne. Idan dole ne a yi arwalla, duk wanda ya sallah ba tare da arwalla ba bai da sallah. Allah ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. To, Ustaz.
Ala, ina tambaya guda. Akwai malamai da suka ce wai abun da yake shartin da yake bari mutum ya yi kasaru a hanya, il faut que ka yi au moins kilomètre 80 kilomètres. Yanzu eske wannan ya halatta?
Wannan wasu malamai kace ra'ayi ne na malamai, kuma suna da dalilansu. Sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ƙirga a cikin bulaguran shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bulaguran da ya ƙasar bai kasa da wannan waje ba da suka ga. Dalilin haka suka kafa dalilin su akai. Fahimta ne wanda kai idan kana da wannan fahimta ka riƙe, kana da magabaci. Idan kuma kana ga cewa malaman da suka ce a duk inda ka je komin kusancin shi, idan za a tambaya a ce kayi bulaguro, shikenan sai kai ƙasar. Ai su ma akwai lokacin da zaka iya barin su. Zaka iya barin su. Yanzu misali kana aiki a Difa, kullum sai ka je Difa, kullum sai ka je Difa. Matukar a gidanka za a ce ka je aiki, ba za a ce ka je bulaguro ba. Kaga duk yawan kilomita 180 da wani abu da za ka yi, to ba za ka yi ƙasar ba su a fahimtar su. Wancan malamai waɗanda suka ce bulaguro ake ma ba masafa ba. Ko Difa da ka je aiki, ka je ka dawo, idan aka tashi za ka dawo. Misali kamar muka ɗauka kai waɗanda suke Kwalo, waɗanda suke da sai ko makamantan haka, waɗanda sai sun zo Niamey ne ma'aikatar su koma, to su idan suka zo Niamey ma'aikata suka zo, ba za su yi wannan ba, ba za su yi kasaru ba, tunda ba bulaguro ba suka yi, ba bulaguro suka yi ba. Amma idan ka ɗauki wacce fahimtar, ko da ma'aikatar ka ta yi matuƙar tahiyar da kai ya kai masafa na kilomita 80 ko 40 da wani wa'ansu a wajen su 40, to ya halatta ka yi kasaru. Kenan wannan fahimta ce ta malamai. In ka yi aiki da wannan kana da magabaci, idan ka yi aiki da wancan ma kana da magabaci. Allahu ta'ala a'lam.
Wannan kamar hadirin da zai sa a haɗa sallah ba, sai hadirin ya taso ne sosai ko kuma an ga alamun shi ma?
A mazhaba ta Imamu Malik shine idan muka zo muka tada sallah, idan muka zo muka tada sallah kawai muka ga yanayin hadari, hadari ya taru, babu wani adadi, kawai hadari ya taru, muna iya haɗa sallah. Idan kuma muka zo babu hadari sai aka ɗan fara tsatsafa, tsatsafa tana sa a haɗa sallah. Kai ba ma hadari ba, ba tsatsafa ba, ba komi ba, ana iya haɗa sallah. Kenan kadda ma mu tsaya muna kiyasta hadari ko makamantan haka, ana iya haɗa sallah ba tare da ko ɗaya ba daga cikin wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Manzo Allah yayi ba bulaguro ba, ba hadari ba, komai ya haɗa yin sallah ne ya nuna ma mutane cewa akwai wani buƙata ana iya haɗa sallah domin kawai aje a huta, aje a sauwaƙa ma mutane, ana iya haɗa sallah. Kenan ba dole ba ne ba ma sai hadari. Amma a wannan yanayi da muke rayuwa, a wannan yanayi da muke wanda hadarin ma mutane ba sa iya haɗa sallah, tabbas sai lokacin hadari muke haɗa sallah. Wannan kenan fahimtar mu ce.
Amma idan muka haɗa sallah ba komai kuma ba mu yi abun zargi ba a addinin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.